السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Suratu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu na kiranta suratul Qital, waɗansu kuma na kiranta suratul Muhammad. Idan an ce suratul Muhammad don saboda sunansa ya riga ya bayyana a ciki, kamar yadda za mu gani wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Idan mun ce suratul Qital kuma wa zikra fiha al-qital wa ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-ladhi fi alayhim al-maut fa qala lahum. Suratul Qital kuma al-qital ya bayyana. Suratul Qital sura ce ta 47 a cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi 38, kuma sura ce wadda take madaniya. Abin da ake nufi da madaniya, an saukar da ita bayan annabi ya yi hijira zuwa Madina. Da haka galibin abin da za su kuma yadda kai a kai hukunce hukunce da bayanin halayyar yaya mutane suke ciki a Madina, menene halin da Muslim community suke ciki a Madina wanda ya ta bamban da na Makka, shi ne abin da wannan sura za ta mayar da hankali a kai. To sai Ubangiji ta lafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, kuma suka kauce daga tafarkin Ubangiji, a dalla amana. Ubangiji ta'ala zai tozalta ayyukan, zai lalata ayyukan. Allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, ma'ana ba su imani da Allah ba. Wa saddu an sabilillah. Lafazin sadda, kamar yadda muka faɗa a baya, yana zuwa da ma'anar fi'ili lazimi, yana zuwa da ma'anar fi'ili muta'addi. Idan an ce ma'anar fi'ili lazimi, sadda, sai zan ko ma'anar samala. An gane ko mutumin da ya karkata daga tafarkin da idan ko mun ce muta'addi ne, yana buƙatar maf'ulan bihi, sai zan to ma'anar sa amala ghayra fihi. Da haka Allah ya allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, kuma suka kautar da waɗansu daga tafarkin Ubangiji. Sai sun kafirta kuma sun sa wani ya kafirta ma Ubangiji. Irin waɗannan mutane a balla a amalahum, Allah ya ɓata ayyuka. To menene ma'anar a balla a amala? Ya ɓata ayyuka. Ma'ana dukkan ayyukan da za su yi na kyautayi da sada zumunci da taimakawa mara lafiya da kai taimako inda ake annoba, kwalara, ambaliyar ruwan sama, gobara da wahalhalu, duk da ayyuka ne na alheri ba, irin wanda inda mutum ya yi da imani ya samu lada, to saboda rashin imani su su wannan aikin sai Allah ya yi lada ba su. Shi ne ma'anar adalla a amala. Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, malaman da suka ce ma'anar adalla a amalahum, ma'ana waɗanda suka kafirta suka kauce daga tafarkin Ubangiji ko suka kautar da wani, adalla a amalahum, Allah madaukakin sarki zai ɓata ayyukan, ma'ana dukkan wani aiki da suke da yunkuri na cutar da musulmi da musulunci, Allah zai lalata wannan aikin da za su cutar. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Su suna kulla makirci, Ubangiji ta Allah na mai musu da martani subhanahu wa ta'ala. Wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda ko suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, wa amanu bima nuzila ala Muhammad, kuma suka yi imani da duk abin da aka saukar wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da aka saukar wa annabi Muhammad ya shafi alqur'ani, ya shafi hadisi. Don yadda alqur'ani yake wahayi daga wajen Allah, haka hadisi na manzon Allah ma yake wahayi daga wajen Allah. Irin yadda alqur'ani saukar da shi aka yi, haka hadisi ma saukar ne daga Allah. Dan Ubangiji ta'ala ya goranta mana biyun ne hadin da laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitab wal hikmah. Da al-kitab shine alqur'ani, al-hikma kuma hadisan manzon Allah. Allah ya goranta mana cewa duk ya ba mu shi, ya yi mana baiwa da shi. Sai kuma cewa anzalallahu alayka al-kitaba wal hikma.
Allah ya saukar maka da alkitab shine alqur'ani, wal hikma, kuma ya saukar maka da hikima. Kuma haka yake da matan annabi, wa zikrna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna irin abin da ake karantawa a ɗakunan ku min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikma, da kuma hikima a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kenan hadisi wahayi dan Allah ya riga ya ce annabi baya magana kan son zuciya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma akwai waɗanda suke cewa to tunda kun ce hadisi wahayi ne, dan me ba a sallah da hadisi sai dai a yi sallah da alqur'ani kadai? Ai wancan wahayi ne, wannan ma wahayi ne, da ta yi sallah da shi. Ko ku yi sallah da shi to mun yi wahayi ne, ko ku yi sallah da shi to ko ba mu yadda ma cewa wahayi ne. To wannan kuma ita ce magana ta jahilci. Kasancewar abu ya zama wahayi daban, kasancewar an shar'anta ma ka yi sallah da shi kuma da Ubangiji ya shar'anta a yi sallah ne da wahayin Qur'ani kadai, amma wahayin hadisi ba a shar'anta ka yi sallah da shi ba, sai dai ka aiki. Kamar yadda ya shar'anta wahayin Qur'ani ana iya tilawarsa a samu lada, amma bai shar'anta a yi tilawar wahayin hadisi kuma a samu lada. Me yasa Allah ya haka? Karka tambaya, dai shi fa'alun lima yuridu. Dan shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Ba a tambayar me yasa kai kaza, dan mu shi ne zai tambaye mutane dan mu ba da gaskiya ba, amma mutane ba su ikon tambaye dan kuma Qur'ani yana suna fakewa da wannan. To kaga wannan hujja ce take ne, hujja ta shari'a za ta kawo, ba hujja ta hankali. To kuma inda aka rashin sa'a, galibin ɗan Qur'aniyun musamman da yake irin biyu ne. Na farko akwai waɗanda suka ɗauki abin a zamanance, wanda suka bi Khalifa Rashad da Rashad Khalifa. Na biyu, waɗanda suka bi abin a gargajiyance, su ne waɗanda suke karatun allo na gida don su ne don sake. To illar su waɗancan ba su san Qur'ani ba, su kuma waɗannan da su san karanta Qur'ani sun haɗa amma ba su san ma'anarsa. Don haka ba ka iya fassara maka kowace irin kalma sai gwargwadon yadda wani. Na taɓa jin wani na fassara wani kawai dai kullum markar da mai shiga martini. To gidan Allah wannan ya zaka yi? Fa kawai dai kullum markar da mai shiga martini. Dan Allah ka gurin wannan kuma. To ka ga Allah yanzu ne wannan ga ai ya hausanta da larabci mai ƙarfi da yaki. Kwatance ne kawai. To sauran kuma waɗanda suke ko kuma waɗancan ko kuma jahilai ne ba su san ma Qur'ani ba. Yasa akwai wata shekara da gurin lakta a Kaduna akan Qur'ani ne. Sai aka ce ga wani malami shi Malam Usman Angungu zai zo yi muqabala ga almajiran ya turo mu muqabala. Mutum ya zama muqabala da almajiran shi ya zo da kansa wani. Ana da mutum shi ce ga kawunsa. Ai ba a magana, sai shi ya zo da kansa. Yace dan me zan tattauna da mutanen da in na kai su bango sai sun je sun koma sun nemi ilimi su imani ko kasu. Ba da shi ya zo da kansa ba, shi ne ya da lafiya ba. Ya zo ina jiran sa awa uku ne ina jiran sa ya zo. To shi ya riga ya sani inda ya zo babban abin da zan ce da shi, ni ba na buƙatar mai jamun baki ko ma kar ka zo da mai ja maka baki. Ni zan ja aya ta in fassara, sai ma ka jawo ta ka fassara. Idan aka haka ya riga ya san gunyar ta wato daga lokaci. Tunda idan ka rantsa cewa bai haddace izu 10 cikin Qur'ani ba za ka kafara. Amma wai shi ne yake hujja cewa a zo a riƙe Qur'ani kadai, ba ma san me Qur'ani ba. Mutum ya zan tattauna da ku wanda a yanzu idan na ga larabci za ku iya cewa sadaka Allahu alazim, ba ku sani ba ko aya ko ba aya ba. In ka gama da wannan jahilan ka ga larabcin ka za su iya cewa sadaka Allah ko aya ce ko kuma ka taku Allah ya ce kaza ko kaza, ka ja larabcin ka ka har hada ya za su gane. To kaga irin waɗannan waɗanda suke ɗan boko cikin Qur'ani a nan garin, don haka ne waɗanda ba su san komai cikin Qur'ani ba. Wa amma wasu na so a yi muƙabalar su, ko da za su muƙabalar su da mu. Ayar da za su kafa hujja da ita su ba su haddace ta ba, in suka jawo sai sun yi kuskure sai ta gyara ne. To ya za a yi ayar ka da za ta kafa mun hujja da ita ba ka riƙe ta ba, to ya za ka riƙe ta wani da zan kawo? To ya za a yi muƙabalar irin wannan? A ɗauri kashi kawai ba ta iya. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد, wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na gari, suka yi imani da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa al-haqqu min rabbihim, suka yi gaskiya ne daga wurin Ubangiji, kaffara anhum sayyi'atihim, irin waɗannan Allah zai kankare musu kurakuransu, wa aslaha balahu, kuma zai gyara al'amarin. Sai kuma
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله أمثالهم.
Zalika abin da aka ambata a baya na cewa ga matsayin da mummune za su samu, za a kankare zunuban su, ga matsayin da kafirai suke ciki za a rusa ayyukan su, saboda mu bi annal ladina kafaru tabu'ul batil, saboda kafirai sun bi abin da ake kira al-batil, shine abin da yake kishiyar gaskiya, sun bi barna, sun bi fata. Wa annal ladina amanu, amma waɗanda suke mummune kuwa taba'ul haqqa min rabbihim, sun bi gaskiya da ta sauka daga wurin Ubangiji. Kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, kamar haka ne Allah ke bugawa mutane misalin su, ya faɗi siffar mummune dan a ji abi, ya faɗi siffar kafirai dan a ji a kauce ba.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Allah ce fa idza laqitum alladhina kafaru, idan kun haɗu da waɗanda suka kafirta a fagen yaƙi, fa darbar riqab, ku yi ta tare wuya kawai, ma'ana faqtuluhum fa khuduhum wa asruhum wa qawdu lahum kull marsad, faqatulu al-mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuduhum wa asruhum wa qawdu lahum kull marsad. Shi ma'anan fa darbar riqab, darba ɗin nan masdar, amma ya zanto ya wakilci idan ne, ma'ana fadribur riqaba ake, amma sai aka kawo masdar ana nufin wato fa'il kenan. Dama sigar al'amru a cikin Qur'ani ko cikin hadisi ko a cikin ka'ida ma ta larabci da usulul fiqh, ko dai a kawo masdar don ya zanto wakilin fi'ili din, ko a kawo fi'il amri kamar a cikin salatul Idris kansu, ko a kawo fi'il mudari'i al-masbub bi lam al-amri kamar sun marmi yaqdu tafasahum wal yutu nuzurahum, yaqdu asalin sa yaqdu ne da lam al-amr din da take zama fi'il al-amr kenan, fi'il mudari ne fa tahawwala ila al-amr. An gane ko? Ko kuma ya kasance an kawo wato a ismu fi'il al-amr kenan, kamar a ce alaikum anfusakum, wal ismu min af'ali wal fi'l min asma'ihi ilayka, wa hakaza dunaka ma alayka, kamar a ce ilayka, kamar a ce alayka, kamar a ce dunaka, kuma ma'anarsa ko karɓi, kaga amr ne kenan. Fa darbar riqab, da haka fassare wuyan su in kun haɗu da su a wajen jihadi, hatta idza asqaltumuhum, har sai bayan kun lallasa su, domin al-iskan shine raunin nasu, rage adadin su, sun zama ɗan kaɗan su rayu, to sauran kuma ƙarfe hasara, fa tuddul wasat, sai ku tattaure su da igiya kuma da su kuma yanki. Idan kun tattaure su da igiyoyi kun ja su kun tafi su gida, to fa in ma mannan ba, ko dai ku yi musu baiwa ku ce ku je mun da ku ba ku, wa in ma fida'an, ko kuma ku ce a'a ku kawo kuɗi ku kuɗi, hatta taba al-harbu awzara. Wannan hatta din tana komawa ne zuwa ga fadarbar riqa, hatta taba al-harbu awzara, wato hatta taba al-harbu awzaraha, har yaki da riga su sauke tare kitan faɗan, domin auzar jam'i ne na al-wuzr, al-wuzr kuma yana ɗaukar ma'anar laifi ko wala taziru wazratun wizra ukhra, sannan al-wuzr yana ɗaukar ma'anar kayan nauyi da ka ɗauka da kyar, sannan al-wuzr yana ɗaukar ma'anar kayan faɗa. Auzar zai zanto kare kitan faɗa, kayan faɗa, hatta ta ba al-harbu auzar, har sai yaki ta ajiye kayan faɗa, ma'ana har sai kura ta lafa, sannan za ku daina kisa, to daga nan ku gudu wata, daga nan gurin kuma sai ku kama su a matsayin fursunonin yaki. An gane ku? Shi ma'anar fadar rikab, wato har zuwa hatta ta tara harbu auzar, da Allah ke zalika walau yasha'u zalika, wannan zalika din mubtada ne, kabar din an riga an sa zalika hukmuhu, wannan shi ne hukunci, zalika hukmuhu, wannan shi ne hukunci. Walau yasha'u Allah, inda Allah ya ga dama, lan tasara minhum, ai da kun nasara akan su ba tare da yanki, a kai da kun yi addu'a sai ku ga wankin ku aka, walakin sai dai li yabluwa ba'dakum bi ba'd, dan Allah ya jarrabu sashin ku da sashi, dan Allah ya sa waɗansu daga cikin su mutu su yi shahada, waɗansu su ji rauni su ma su samu ladan raunin, waɗansu kuma su nasara, shi ne yabluwa ba'dakum bi ba'd.
Allazina qutilu fi sabilillah, lalle waɗanda aka kashe a tafarkin Allah, falan yudilla a'malahum, Allah ba zai tozarta ayyukansu ba, ladan suna nan ba su yi hasara. Sai abu na
سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Sayahdihim, da sannan Allah zai koyar da su su suwa su waɗannan da aka kashe a wajen yaki, wa yuslihu balahum, Allah zai inganta lamarin, zai inganta sha'anin su, wa yudkhiluhum aljanna, zai shigar da su aljanna arrafaha lahum, wanda ya sanar da su ita. Ma yake mutum ya sanar da su ita? Hadisi ya tabbata cewa ranar tashin kiyama idan an yi hisabi kan wata sun tafi ta dan aljanna ta kalle da ce kowa ta gidansa. Ya zaka gidan ba ta zuwa ba. Sai manzon Allah ke cewa wallahi yadda ɗayan su zai gane gidansa da ke cikin aljanna ya fi yadda yake gane gidansa idan an dawo daga tafsirin ya tafi. Sai ka fi gane gidanka na aljanna sama da hanyar gida yanzu ɗin nan ga ta a gidace, ga ta na tsaye ta maka magana, ga ta azumin ya baka wahala. Sai ka fi gane.
Ke hannuna takardu ne guda biyu. Takarda ta farko bayanin yadda ake istihara. Kwanaki mun yi bayanin istihara da yadda ake yin ta ko? To shine sai aka rubuta a takarda da bayanin komai a fayyace, ga addu'ar da ake karantawa a cikin harshen Larabci da wasalin tarakam, sannan kuma ga transliteration ga waɗanda ba sa iya karanta Arabiya, da bayanin yadda mutum zai sallar da zai da komai da komai a jiki. Wannan kuma bayanin salatu tasbihi ne. Da mutane sun yi tambaya musamman karatu da muke na mata da safe, yaya ake yin sallar tasbihi, shi ma gashi sai na rubuto ta gaba ɗaya yadda ake yi, tun daga farkon raka'a har zuwa ƙarshe, tun daga farkon sallar har ya zuwa sallama. An gane ko? Saboda haka wanda yake so zai samu takardan a wurin shabab sun bugo, za a ba su kuɗin photocopy sai a karɓa. Allahumma amin. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne wato ainihin a ƙarshen aya ta 6 cikin wannan sura mai albarka, suratu Muhammad. To amma dan saboda ƙarin waɗansu haske dangane da wata aya ta baya, za mu ɗan yi da baya da baya kaɗan mu faro daga aya ta 4. Fa iza laqitumul ladina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Allah ce fa idza laqitumul ladzina kafaru, idan kun haɗu da waɗanda suka kafirta a filin yaki, fa darbar riqabi. Bayani ya gabata je cewa masdar ɗin nan na ba an fi'ili. Hatta idza asqantumuhum, al-isqan shine al-mubalaghatu fil qatl, har ya zuwa lokacin da za ku karkace su adadi mai yawa ta yadda kun riga kun gama da su, kun amintu nan gaba ba za su ƙara zama barazana gare ku ba. Fashiddul wasaqa, to sauran da sai ku kame su, ku ribace su a matsayin fursunonin yaki. Fa imma mannan ba'du wa imma fida'an. Mannan din shi ma masdari ne, asalin zance fa imma an tamunnu alaihim mannan wa imma an tufaduhum fida'an. Shine fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta taba al-harb awzara. Domin masdari idan ya zo bayan abin da ake kira at-tafsil, to dama ya zama wajibi ma fi'ilinsa ya kasance an shafe, sai a ƙyale masdarin wato kadai. A madadin a ce fa imma an tamunnu alaihim mannan, a'a sai a ce fa imma mannan an tamunnu alaihim, sun sai a ce wa imma an tufaduhum fida'an.
An tufaduhum din sai shafi sai ƙyale fida'a, wana ko dai ku musu baiwa ku ce kun riga kun yafe musu ku sake su sadaka, ko kuma ya kasance su kwanci kansu da kansu hatta ta ba al-harbu awzaraha. Waɗannan al'amura guda biyu da ayan nan ta yi magana a kai, wato ainihin ko dai alfida in kun kama fursunonin yaki, akwai lokacin da in kun ga dama za ku ce su fanci kansu da dukiya, ko su fanci kansu da wani aiki da za ku dora musu, ko kuma ya kasance ku yi musu ban, shine ku ba su baiwar yanci, ku ba su yanci kyauta ba tare da sun fanci kansu da komai ba. An gane ko? To wannan aya waɗansu daga cikin malamai suna cewa an riga an shafe ta, kamar Imam Abu Hanifa ya tafi akan an shafe ta. An rawaito daga Abubakar Siddiq da Abdullahi dan Abbas da waɗansu ma cikin sahabbai sun ce an shafe ta. To abin da so in faɗakar kenan, wannan cewa an shafe ta magana ce mai rauni cikin maganganu na malaman tafsiri. Duk da akwai jigajigai akan maganar da waɗansu daga cikin sahabbai, to amma a ɗaya maganar da take ba a shafe ta ba ita. Su waɗanda suke cewa an shafe ta, cewa suka yi Ubangiji ta'ala yanzu bai bayar da damar cewa mu ce su fanci kansu da kuɗi ba, sannan bai yadda ba cewa wato ainihin mu ba su baiwar yanci kyauta, a'a sai dai ko mu karkace su ko kuma kawai mu ci gaba da mayar da su bayi. Sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala ma kana lil nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. Wannan aya tana zargi ne game da abin da sahabbai suka yi a yaƙin Badar, cewa sun kashe mutum 70 cikin kafirai sai suka kama fursunonin yaki guda 70. To wannan fursunonin yaƙin da suka kamo su ake zargi, dan me annabi zai riƙe fursunonin yaki bayan kuwa kafirai sun yi ta'addanci? Ai ya kamata a kashe adadi da yawa cikin, ba a ce a riƙe fursunonin yaki ba. Ya kamata ya kasance hatta yuskhina fil ardi, har sai ya cika kasa, ma'ana da adadin gawawwakin tun da su ma sun yi ta'addanci a da. Amma yadda a ce ya riƙe fursunonin yaki? To sai suka ce wannan aya tunda tana cikin suratul Anfal, kuma a tarihance suratul Muhammad ta fara sauka kafin suratul Anfal, to wannan aya ta shafe wannan. Haka waɗansu suka ce. To amma zance mafi inganci, ayar waccan tana nan ba a shafe ta ba, ita ma wannan tana nan ba a shafe ta ba. Dan haka idan kuka ci nasara akan kafirai a wajen yaki, kuna da ɗaya daga cikin al'amura guda huɗu, biyun da wannan ayar ta faɗa da kuma biyun da suka faru a waɗansu wurare. Abu na farko kisa, abu na biyu kame su a matsayin bayi, abu na uku ba su yanci bayan an kama su, abu na huɗu cewa su fanci kansu bayan kun kama su. Duk wannan gaba ɗaya an bai wa shugaba dama, amir na musulmai, da shi da mashawartansa, wa amruhum shura bainahum, su tattauna su ga wanne ne zai fi maslaha ga gwamnatin musulunci. Idan gwamnatin musulunci ta ga cewa a karkace su shi yafi, tunda su ma da sun yi ta'addanci, sun kashe maza, sun kashe mata, sun yi shafe, to idan an ga wannan yafi sai a karkace. Idan kuma an ga a'a ba wannan yafi ba, kila a riƙe su a matsayin bayi shi zai fi, a rinka kuɗaitar da su in sun musulunta su sami yanci, to ya halatta a haka. Idan an ga cewa a'a gwamnatin musulunci na bukatan kuɗi, su fanci kansu da dukiya shi yafi, sai a yi haka. Idan an ga cewa yan kamata ya ba su yancin nan kyauta ma shi kenan su tafi, kila hakan zai fi su musulunta, to sai a yi haka. Kowanne daga cikin annabi yayi. An gane ku? Annabi ya taɓa fansar waɗansu, ya kuma umarni an kashe waɗansu, waɗansu ya ba su kyautar yanci, irin su Sumama ibn Usal, kyautar yanci manzon Allah ya ba shi. An gane ko? Sahabbai kuma sun bayar da kyautar yanci ga waɗansu. Dan haka kowanne ba wanda ya gaje kowanne. Hukunce hukunce ɗin guda huɗu shine ke tabbata tsakanin mu'amalan da za ku yi wa abokan adawa. Kaga kenan wannan ke nuna yalwar musulunci da kuma cewa addinin musulunci ba kishirwar jinin sa yake ba. Da aka yi maganar kisa, sai da aka yi maganar al'amura guda uku a madadin kisa. Kuma kisan ba ce dole shi za a yi ɓoye a karkace su, a za a duba a ga wanne ne zai fi riba ga addinin musulunci. Dan yanzu misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kama wace ce cikin kuyangi, wace ce Juwairiya ce bintul Had ko wace ce dai banda Safiya, lokacin da aka kamo ta a cikin kuyangi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kanta ta kuma sai kuma ya aure ta. Sauran danginta duk da suke cikin ƙarƙashin bauta a hannun sauran sahabbai, sahabbai suka ce ya za mu ci gaba da riƙe surukan annabi a matsayin bayi, duk ku ba su yanci. Duk sai aka yanta su, kuma suka ce tun da aka yanta mu ko bari mu shiga musulunci, sai suka shiga gaba. Kowanne yana da ranar sa. An gane ku?
Wa imma fida'an hatta tadha al-harbu awzaraha zalika walau yasha'u Allahu lan tasara minhum ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل اعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. A ƙarshe nace akwai hadisi ingantacce, wannan hadisi yana ma cikin Bukhari, wanda manzon Allah ke cewa gane gidan dan aljanna da zai yi a ranar tashin kiyama, ya gane wancan ne gidansa, ya gane gidansa da yake a nan duniya. Manzo Allah ran kuwa ya ce wallahi tallahi kowane ɗaya daga cikin ku ya kai ji ƙofar aljanna aka tafi gida, sai ya fi gane gidansa na aljanna sama da yadda yake gane gidansa idan an tashi da karatu ya tafi. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari. To shine sai mu tashi sai kuma aya ta gaba kenan, ya ayyuhal ladina amanu. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tansurullaha, idan kun taimaki addinin Allah, kun tallafa addinin musulunci ya ci gaba, ko da dukiyarku ko da mulkinku ko da mukaminku ko da iliminku, yansurkum, kuma Allah zai taimake ku. In tansurullaha kaga sharadi ne, yansurkum jawabu sharti ko jaza'u sharti. In dai har kun taimaki addinin Allah to Allah ma zai taimake ku. To in kun ki taimakon addinin Allah fa, kuma Allah ba zai taimake ku ba. Wannan shine ka'idar. In kun taimaki addinin Allah zai taimake ku, in ko kuka ki taimakon sa to ba zai taimaka muku ba kenan. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yusabbit aqdamakum, ya kuma tabbatar da digadigan ku akan tafarki madaidaici. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala, wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Lallai Allah zai taimaki masu taimakon addinin sa. Ubangiji ta'ala laqawiyyun aziz, qawiyyu ne, mai ƙarfi ne, sannan aziz, babu abin da ke gagara. Daidai yake da wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. To waɗanda Allah ya taimake su me ya kamata su yi? Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Bayan Allah ya taimake su abin da ya kamata su biyo baya da shi kenan. Allazina in makkannahum fil ardi, in ba mun ba su dama a ban kasa, aqamu salata wa atu zakata, za su tsayar da sallah kuma za su rinka bayar da aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da kyakkyawa, wa nahaw 'anil munkar, za su rinka hana barna. To nan gurin Ubangiji ta ala ce wa yusabbit aqdamakum, shi Allah da kansa yansurkum zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum kuma zai tabbatar da digadigan ku. A wani wuri sai ce iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fasabbitu allazina amanu sa'ulqi fi qulubi allazina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naq واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Cewa iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati, Allah yayi wahayi zuwa ga mala'iku, ya ce da su anni ma'akum, ina tare da ku ya ku mala'iku na, fasabbitu allazina amanu, ku tabbatar da mummunai. Anan kuma sai ya ce shi da kansa zai tabbatar, in tansurullaha yansurkum ay yansurkumullahu wa yuthabbit aqdamakum ay wa yuthabbit aqdamakum Allah. Shi Allah da kansa zai tabbatar da ku. A can ya ce mala'iku zai tabbatar, me bambanci tsakanin biyun kenan? Bambanci tsakanin biyun shine kowanne dai Allah ne yayi, amma can gurin bi wasuta, nan kuma bi gairi wasuta. Kuka ba ta fahimta. Allah na yin abu da wasuta wani lokacin ko bi gairi wasuta, ko ba haka ba? Wani idan ka zo ba da labarin abu wani lokaci sai ka ba da labarin kai, wani lokaci sai ka ba da labarin wasuta. A idan kafinta ya ɗauki zarto ya yanka katako, idan aka zo aka tambaya wa yanka wannan katakon, sai cewa ni ne na yanka. Idan ya ga da kuma ce kai zartan nan da kai sai shi kaga yadda ya yanka mun katakon nan, to zarto da kansa ya yanka shi ne ƙarshe dai yankan shi ne mai yankan, amma shi zarto sun wasu ta ne, ko ba haka ba?
To haka tabbatarwar daga wajen Allah take, su mala'iku wasa ne. Kamar yadda karɓar rayuwa daga hannun Allah take, amma mala'iku wasa ne. A Allah ce inna nahnu nuhyi wa numit, amma tare da haka sai ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, malakul maut alladhi wukila bikum, wanda ke karɓar rayuwar ku shine mala'ikan mutuwa. Amma tare da haka kuma sai Allah ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Duk amfanin wannan shine ko da wani ya kalubalance ka, Qur'ani a can ya ce kaza, a can ya ce kaza, sai ka wayar masa da kai, kace kai ne baka gane ba, ga yadda bayani. An gane ko? Duk labarin ɗaya ne, mai yi ɗin guda ɗaya ne, shine Allah. Wani lokaci ya ba da labarin wasu, wani lokacin kuma kai tsaye ya ba da labarin kansa subhanahu wa ta'ala. In tansurullahi yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Ubangiji kuwa, fa ta'sal lahum, ta'sal lahum. Malamai sun yi maganganu wajen guda 10 wajen fassara me ta'sal. Waɗansu ce bu'dan lahum an rahma, ne santa gaban rahma ta tabbata gare su. Waɗansu ce shakawatan alaihim, rashin arziki ya tabbata gare su. Waɗansu ce qubhan lahum, wato munin sakamako ya tabbata gare su. Waɗansu ce kaza, waɗansu ce kaza, dukkan su zantuka ne makusanta juna. Wallazina kafaru fa ta'sal lahum, lalle kafirai kam ne santar rahama ya tabbata gare su. Wa adalla a'malahum, ta'sal lahum jumla du'a'iyya, kamar addu'a ce ake musu, kai Allah wadaran su kam. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafarta, fa ta'sal lahum, Allah wadaran, kamar haka ne aka. Wa adalla a'malahum, kuma Allah ya lalata dukkan ayyukan, ya lalata ayyukan su, ko da sun yi aikin kirki ba za a ba da lada ba, tun da sharadi na bayar da lada shine in wanda ya aikin ya zanto mummuni ne. Amma wanda ya aiki in ba mummuni ba ne, in ba mummuni ba ne, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, aikin sai a mayar da shi kura wanda iska ke ɗaiɗaita ta. Zalika bi annahum karihu ma anzala Allah, hakan da aka ambata na sakamakon su dan saboda su sun ki abin da Allah ya saukar na Alqur'ani da hadisi. Fa ahbata Allah, fa ahbata a'malahum, da haka sai Allah ya rusa ayyukansu, ya lalata ayyukansu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Afalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya cikin ƙasa ba, su kai su komo kudu ko arewa, gabas ko yammacin duniya, su ga birane da garuruka, fa yanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatu allazina min qablihim, yaya ƙarshen hukumar waɗanda suke kafin su, yaya ƙarshen kafiran da, shin sun ji da daɗi? Dammara Allahu alaihim, Ubangiji ta'ala ya rusa gidajensu a kansu. Akwai bambanci tsakanin a ce dammarahum Allah da kuma dammara alaihim. An gane ko? Idan an ce dammarahum Allah, su Allah ya rusa kenan, ma'ana kila gidajen su suna nan ba a taɓa komai ba don su zama izina ga na baya. Amma idan aka ce dammara Allah alaihim, ya rusa su, ya rusa gidajen su, ya rusa su, ya rusa masana'antan su, ya lalata su, ya lalata ƙasar su, dukkan wani makamashi na tattalin arzikin kasa Ubangiji ya narkar da shi, ya dammara shi, dan ya nuna shi kadai ne mai ƙarfi, dan ya nuna shi kadai ne al-aziz, shi kadai ne kuma zul quwwatul matin. Dammara Allahu alaihim walil kafirin amsaluha, amsaluha ire-iren wannan masifar ta kafiran da lil kafirin tana iya tabbata ga kafiran yau din ma, in Allah ya ga dama sai ya kama su da. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu, zalika abin da aka ambata a baya na yadda Allah ya rusa kafirai, bi anna Allah maula allazina amanu, dan Allah shine mataimakin mummunai, wa annal kafirina la maula lahum, kafirai kan ba su da mataimaki. Allah shine mai jibintar lamarin mummunai, kafirai kan ba su da wanda yake jibintar lamarin su. Ai ya tabbata cikin littattafan sira da tarihi da hadisi, yaƙin Uhud da aka yi, bayan kora ta kai kora, abin da ya faru ya faru, musulmai da dama sun yi shahada, hatta manzo sallallahu alaihi wasallam an yi masa roki aka jini na zuba a kansa. Sai Abu Sufyan ya zo yana faɗin waɗansu maganganu waɗanda suke babu, ya ce Umar ɗan Khattab ya mutu, Abubakar ma an kashe shi, wani ma an kashe shi, manzon Allah ma an kashe shi.
Duk ana ji. Manzo Allah ya haka za ku ƙyale shi, ba za ku bashi amsa ba. Umar dan Khattab ya daga murya ya ce duk wanda ka zana ɗin nan suna nan dare sai dai ka mutu da baki. Annabin nanan, Abubakar nanan, kuma Usmanu nanan, kuma ni Umar din kuma gani. Duk wanda kake tsammani baya nan yana nan. Saboda haka muna nan da ranmu. Sai Abu Sufyan ya sake daga murya ya ce to mu duk da mun karkace ku da yawa, za ku ga an ci mutuncin waɗansu gawawwaki, a farka ciki, a ɗebi hanta, a tauna, a fasa kan mutum, a kwakwale idansa. Yace wallahi ban yi umarni ai ba, sai dai lokacin da ake yi ban hana ba. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, sai ba ni ne umarni ba, duk da cewa abin bai bakanta mun rai da yawa ba. Kaji kafiri ne amma baya son a ce yayi ta'addanci. Suka yi shiru suka ƙyale. Yace babu yadda kuka iya fa, mu kam yau mu muka ci nasara, yawmun ka yawmi Badar, yau ga wata rana a madadin ranan Badar, ranan Badar kun ci bashi, yau mun biya, kun ɗauki dashi a ranan Badar, yau mun rama, wal harbu sijalun, da ba haka yaki ya gada, yau ka ci nasara gobe a ci nasara a kanka. Sai ke cewa u'ul hubal, u'ul hubal, yi sama ya kai hubal, wato gunkin kenan. Manzo Allah ce ba za ku ba shi ansa ba. Sai suka ce me za mu ce masa? Yace ku ce Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Sai sahabbai suka ci gaba da ba da ansa, Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Abu Sufyan ya shiru. Dan gurin da sai sake cewa yawmun ka yawmi Badar lana al-uzza wala Uzza lakum, sai mu ne muke da Uzza, ku kan ba ku da Uzza. Sai wannan aya ta sauka, zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Mummunai mataimakin su shine Allah, kafirai ba su da wannan. Sai sahabbai suka ba da ansa irin yadda manzo Allah ya ku ba da ansa, abin ya dace da saukar wannan aya. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Ma'ana mahallu shahid da ya dace da ayar kenan. Sai Allah ya
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilus salihat. Lalle Allah ta'ala zai shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljanna wadda koramu suke gudana ƙarƙashin gidajenta. Amma wallazina kafaru, waɗanda ko suka kafirta, yatamatta'una, za su dan shakata a nan gidan duniya, shine at-tamattu, za su dan ji daɗi a nan gidan duniya. Wa ya'kuluna, za su ci su sha, kama ta'kulul an'am, kamar yadda kafirai ke ci su sha, kamar dabbobi ke ci su sha. Wan naru maswal lahum, ƙarshe kuma wuta ita ce makomarsu. Wato Allah madaukakin sarki yayi alƙawarin aljanna ga masu imani da aiki na gari. Kafirai kan ba musu alƙawarin aljanna ba, a nan duniya za su ci su cinye, za su ci ta tas, lahira ba su da rabon komai. Yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulul an'am, matsayin su kamar matsayin dabbobi. Da irin yadda dabba ba su da fahimtar makoma, ha kafirai ba su fahimtar makoma. Duk wayewar su ta yaya za a gina duniya ce, ya za a ce da tattalin arzikin duniya gaba, ya za a yi kere-kere, ya za a yi masana'antu, ya za a kirkiro makamai masu guba, shine tunanin su a nan ya kare. Yaya za a ansa tambaya cikin kabari, babu wannan. Yaya za a yi da tsayuwa yau mai komun nasu rabbil alamin, babu wannan. Ya za a hayi sirati, ya za a tsira daga wuta, ya za a shiga aljanna, duk babu wannan. Da haka tunanin na duniya ne, rayuwa ce ta materialism tsantsa, a ci a more a nan gidan duniya. Yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am wan nar maswan lahum. Mummuni ne zaka ga yana cin abinci, ka tambaye shi meye manufar cin abincinka, yana da abin da zai faɗa. Ina cin abinci ne dan in rayu. To idan ka rayu kuma ka yi me? Shine sai in yi ibada. Kuma dan me kake ibada? Dan in tsira daga wuta in sami shiga gidan aljanna. Kaga mummuni ya san wannan manufar. Amma kafiri idan ka tambaye shi dan me kake ci ka rayu, dan me kake cin abinci? Dan in rayu.
Dan me kake rayuwa kuma dan in to kuma dan me kake ci kuma dan in rayu, dan me kake rayuwa kuma dan in ba manufa, dabba kawai, rago kawai ga shi yana yawo a banka, saboda babu wata manufa ta lahira, ba tunani game da tashin kiyama. Yadda ka san dabba haka suke, ya tamatta'una wa yasa in suka fara ci ba su za su ci da yawa, saboda dama da su nan gurin suke ci. Dan ranar tashin kiyama za a ce azhabtum tayyibatikum bi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Bari ku ji hadisi mai ban mamaki, ya tabbata cikin sahih al-Bukhari. Nafi wanda yake maulani na Abdullahi dan Umar ya ce kana Ibn Umar la ya'kulu hatta yu'ta bi miskinin ya'kulu ma'a. Kullum Abdullahi dan Umar idan aka dafa masa abinci sai ya ce a zagaya kan titi, idan an ga wani miskini zai wuce a kira wuce. Kullum baya cin abinci kaɗan. Wannan wani karamci ne shi kuma da Allah madaukakin sarki ya baki. Yace fa da fa adkaltu rajulan ya'kulu ma'a. Wata rana sai na ga wani mutum akan titi ne kira shi sai kai zo ka tafi. Sai ya shiga suka ci tare da Abdullahi dan Umar. Fa akala kaseeran. Abdullahi dan Umar bai taba ganin mai ci irin wannan mutumin ba. Yaci ya ci ya ci, a'a abin ya daure masa kai. Fa qala sai ce ya Nafi, ya kai Nafi'u, la tudkhil alayya hadha alayya, gobe in ga wannan kar ka kirawo shi. Gobe in ga wannan kar ka ce ya zo, kar ka kirawo shi. Sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da cewa al-mu'minu ya'kulu fi mi'an wahid, mu'mini yana cin abinci ne gwargwadon tumbi ɗaya, wal kafiru ya'kulu fi sab'ati am'a, kafiri kuwa tumbi bakwai. Sai inda mu'mini ne kace bai kamata ya ci da yawa ba. Yasa manzon Allah ke cewa ai ba abin da yake cika shi sharri irin shi. Ka cika shi cika ya zanto cikawa ta zama sharri, ba irin su irin. Ah, galibi cuta a jikin dan adam daga abinci ne da kuma ruwan sha. An gane ko? Fa inna da'a awwala ma tarahu yakunu min at-ta'am aw ash-sharabi. Haka ne shi. Cuta da kake gani a jikin dan adam galibi daga abinci ne ko daga abin sha. To shi yasa sai manzo Allah ba da shawara idan ka zo cin abinci sai ya kasa cikin gida nawa? Ko da azumi ne kuwa sai ya kasa gida uku. Kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya ka bar wa numfashi dan ka ci, dan ka yi numfashi. Amma in ba haka ba, in ka cika ciki da abinci to kuma ruwa na za ka zuba, kuma ya za ka yi numfashi? Sai ga zama ma sai kana haka, ba za ka iya zama na zuciya gidan lafiya. Kuma dama kiyamun laili kan babu ita a cikin ajandar ka. Ya za ka ci koshi kuma ka abin nan. Kuma waɗansu masu hikima suke cewa idan tala'atul ma'ida namatil fikra wa kharasatil hikma wa qa'adatil a'da'u an al-ibada. Suka ce tumbi idan ya cika tab namatil fikra, tunaninka kuma sai ya barci, kwakwalwarka ba za ta rinka baka sako daidai ba. Ko mitin aka je in aka ci koshi aka koshi ko me za a yi kenan? Ko za a yi ko bacci cikin gidi kuma. Sai dai dan sama sama wani abu wanda yake zai hana yunwa zuwa amma bai sa an koshi ba. Ko ba haka? Kharasatul hikma, basirarka kuma sai ta kure sai ta daku. Wa qa'adatul a'da'u ala ibada, gabbai duk sai su lankwace, ba za su zauna ba za su iya ibada ba. Yasa sai ake ci daidai wa daidai. Idan ka ji an ci an cika ciki tab, to wannan ba yadda aka so mu ne ya kasance ba ne, kafirai ne suke haka. Shi yasa sai su ajiye wajen plate kala biyar, wannan a zuba abinci kaza, wannan a zuba kaza, wancan a zuba furut, wancan a zuba ruwa, wancan kwano nawa, wajen biyar ko shida ko bakwai. Ka zuba akwashi ɗaya bai isa ba dan Allah, an sa akwashi biyar a gaba kuma ai tai. Wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am wa naru maswal lahum. Kafirai suna ci ne su more, su ji daɗi a cikin duniya irin yadda dabbobi ke ci su sha. Wan naru maswal lahum, wuta ita ce makomarsu. Wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Wa ka'ayyin min qaryatin, ka'ayyin ɗin nan daidai ke da kam, an gane ko? Wato wa ka'ayyin min qaryatin, nawa nawa ne daga cikin alqarya waɗanda suke hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka, su suka fi ƙarfi sama da alƙaryarka da suka fitar da kai daga ciki. Nawa nawa ne daga dauloli su suka fi ƙarfi sama da Makka, akhrajatka wanda suka fitar da kai daga garinka. Ahlaknahu, ƙarshe su waɗancan alƙaryu na baya mun halakar da su, fala nasra lahum, ba a samu mataimaki gare su ba. Idan aka ne na yanzu ma za mu iya halakar da su, ba za a samu mataimaki gare su ba.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afa man kana ala bayyinatin min rabbih, yanzu wanda ya kasance akan hujja daga wurin ubangijinsa, duk abin da zai faɗa ya ce wannan abu kaza haram ne, yana da hujjar Qur'ani ko hadisi. Duk abin da zai ce halal ne, yana da hujjar Qur'ani ko hadisi, maganganunsa da ayyukansa. Yanzu wanda ya kasance akan hujja min rabbihi daga wurin ubangijinsa, kaman zuyyina lahu su'u amalihi, zai zama daidai kamar daidai da wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa. Shedan ne ya ƙawata masa mummunan aiki, gani yake daidai ne. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi soyayyen zukatansu, ma'ana za su zama daidai? Ba zai zama daidai ba. Afa man ya'lamu kamar la ya'lam, wanda ya sani ai ba daidai da wanda bai sani ba. Afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa ama, wanda yake da tabbas Qur'anin nan saukakke ne daga wajen Allah, dan haka ya karanta ya fahimta yake aiki da shi. Hadisai na manzon Allah wahayi ne, da haka ya karanta ya fahimta yake aiki da su. Zai daidai da wanda yake a'a ma gaba ɗaya ya makance musu, bai koyi Qur'anin ba, bai koyi hadisin ba, matsayin su zama ɗaya? Ba zai taɓa zama ɗaya ba. Abin da yake nufi kenan. Lafazin man yana nuna taro mai yawa ko mutum ɗaya. Da haka da ya zo ce afaman kana, sai ya kasance lamirin ya koma zuwa ga mufrad. An gane ko? Ala bayyinatin min rabbih shi ma mufrad, kaman zuyyina shi ma mufrad, lahu suwa amalihi. Amma da aka zo wata ba'u sai zama jam'i. Saboda idan lamiri ya koma mufrad, wannan nazaran lil lafz kenan, tunda lafazin mufradi ne sai lamiri ya koma a matsayin mufrad. Amma idan lamiri ya koma wata ba'u jam'i, to wannan nazaran lil ma'ana kenan, li'anna ma'ana man al-jam'. Da haka kowanne sai ya kasance ana yin sa a cikin Qur'ani. Akwai wannan da yawa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Wa minan nasi man, kaga man ce aka kawo, sai aka ce yaqulu, saboda duba da lafazin man din mufrad ne, yaqulu ko mufrad ne. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma sai aka ce wa ma hum bimu'minina, a madadin a ce wa ma huwa bimu'minin, kamar yadda aka ce yaqulu. An gane ko? Domin lamiri ko dai ya koma zuwa ga lafazin tsantsa, ko kuma lamiri ya koma zuwa ga mai ma'anar lafazin. Fa idza ada ala lafzi, kaga sai ya ada ilaihi mufradan, wa idza ada ala ma'ana ada alaihi majmu'an. To shi ne kuke ganin wannan yana samun bambanci. Wattaba'u ahwa'ahum, wato suka bi sai zukatan.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Ubangiji ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalul aljanna, masal a nan ana nufin wa sifatul janna, sifar ita aljanna allati wa'ida almuttaqun, wanda aka yi alkawalinta ga masu takawa, ga yadda siffar ta take.
Fiha anharun min ma'in ghairi asin. A cikinta akwai anharun korama, wato gulabe ko koramu min ma'in na ruwa ghairi asin wanda bai canja ba, a ghairi mutaghayyir. Akan ce asana a larabci ya asinu fi'li mudari'i asanan ko usunan, ko a ce asana ya asunu, ko a ce asina ya asanu, wato yana shiga babin daraba yadribu, yana shiga babin ainihin nasara yansuru, yana shiga babin fariha yafrahu. Wannan kalmar ta asana min ma'in ghairi asin, akan ce alma'ul asin game da ruwan da wato shakensa ya canja, idan ka ji shi shakensa kanshinsa ya canja, ko da kuwa ɗanɗanonsa bai canja ba, ko da kuwa launinsa bai canja ba. Wani lokaci akan ce asin ya kasance shaken ya canja, ɗanɗanon ya canja, kuma launin ma ya canja. To wannan ruwan na cikin aljanna, gulabe na cikin aljanna, korama ce min ma'in ghairi asin, ruwa wanda bai canja ba. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am, kuma korama ta madara wanda yake ɗanɗanon bai canja ba. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da kuma waɗansu koramu ɗin waɗanda suke na giya lazzatin daddada lisharibin ga masu sha, wanda yake la fiha ghawlun wa lahum anha yunzafun, irin wanda idan an sha ba za a yi maye ba, ba za a yi surutai ba, la yusaddauna anha wa la yunzafun. Duk irin wannan ita ce giya ta gidan aljanna, wanda ba buguwa ake ba, ba tamfele ake ba, ballantana maganar zage-zage. An gane ku? Wa anharun min asalin musaffa, da kuma waɗansu koramu min asalin, wato na abin da ya shafi zuma, musaffa, tatacciyar zuma. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi, manzo Allah ya ce inna fil jannati bahral ma'i wa bahral asali wa bahral labani. Yace a cikin aljanna akwai teku guda, kaga nan an ce nahar, irin korama mai gudu, a can ko an ce bahar, kowa ya san me bahar, teku ke. Teku ne guda na ruwa da dada, teku guda na zuma, teku guda na madara, wa bahral khamri, da wani teku guda na giya wanda ba a buguwa idan an sha. Sai manzon Allah ya kara bayani, thumma tushaqqaqul anharu ba'd. To daga lokacin kuma duk kuma tekun komai ake so kuma za a samu. Wannan ne shugabannin tekunan su ne waɗannan, na ruwa da na madara da na giya wanda ba a buguwa da kuma na mai dan zuma. Daga nan summa tushaqqaqul anharu ba'd, kuma ko me kuke so na dangi sha kuma akwai tekunsa. Zo rodo irin na can ma akwai tekunsa. Kaga wannan hadisin ya ƙara bayani, inda ka tsaya kan ayar baka hada da hadisai ba, da ba za ka samu bayanin summa tushaqqaqul anharu ba'd. Bayani ne daga bakin mai bayani wanda aka turo dan yayi bayani, aka ce da shi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An saukar da littafin dan shi yayi bayani, in ba haka ba wanda zai fahimci Qur'ani sai ta hanyar sa sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar maganar sa, ta hanyar aikin sa. Walahum fiha min kulli thamarat, a cikin aljanna suna dukkan dangin waɗansu kayan ƴaƴan itace. Wa maghfiratun min rabbik, abin da komai daɗi, ga gafara ta musamman daga wurin Ubangiji. Ga kuma a wani wurin ridwanun min Allah, ga yarda daga wajen Ubangiji, wanda ita wannan yardan akbar, wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawz al-azim. Dan cikin suratul Tauba ko wajen wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar. Mubtada wal khabar, ridwanun shine mubtada, akbar khabar din kenan. Ma'ana yarda da za a samu ta Allah ta fi aljannan ma daɗi. Allah ya ce da yan aljanna na yarda da ku daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba har abada, to faɗin hakan ya fi a shiga aljannan ma daɗi. Yasa Allah ce wa ridwanu min Allah akbar, kuma yake zalika huwal fawzul azim. To yanzu wanda suke cikin irin wannan lagwada, suke cikin wannan jin daɗi, ga gafara ta musamman daga wajen Ubangiji, wanda yake cikin irin wannan sakamako, kaman huwa khalidun fil nar, zai daidai a ce shi da wanda zai dawo cikin wuta? Ba za su yi daidai ba. Wasu kuma an hamiman, kuma su ‘yan wutan suku za a rinka shayar da su ma'an hamiman, ruwa tafasashe, faqatta am'a, wannan ruwan da sun kurba duk sai yanke kayan cikin su gaba ɗaya, ya narkar da su gaba ɗaya, faqatta am'a. Yanzu wanda ke cikin wannan da wanda ke cikin wancan sakamakon na farko za su yi ba za su yi. Wa minhum man yastami'u ilayka, daga cikin su munafikai akwai wanda yake sauraron ka lokacin da kake karantar da Qur'ani, hatta za kharaju min indika, har ya zuwa lokacin da za su fito daga wurinka, qalu lil ladzina utul ilma, sai su ce da masu ilimi. Wai su waye masu ilimi?
Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamai ne kenan. Qalu, su munafikai sai su ce lil ladzina utul ilma, game da waɗanda aka baima ilimi, ma za qala anifa, shin menene ya faɗa a dazu? Wai me manzo Allah ya faɗa ne? Ku kuke tare da shi, wai me ya ce ne dazu? Mun ga an ce kaza da kaza, wai me ya ce ne ma? Ma za qala anifa. To wannan magana tana ɗaukar ma'ana guda biyu. In ma dai da gaske ne sun manta abin da annabin ya faɗa, ba abin da ke sa ka manta da abu sai in baka ba shi muhimmanci. In ba haka ba, khatamun nabiyina wa imamul mursalin na magana akan ka har ka fito kuma ka ce ka manta me ya faɗa. Yanzu ko kiran ka aka gidan gwamnati ko gana da gwamnati sai ka fito ka ce me ya faɗa ɗazu? Dan Allah ba ai baka ba abin muhimmanci ba ko baka yi kirki ba. Dukkan wani wanda yake shugaban ka ya kira ka kuma a ce wai ɗazu me ya faɗa, to ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai ya zanto ba su fahimta din ba kenan. To wannan na nuna ci bayan kwakwalwar su kenan, cewa ashe dai imani shine ke haskaka zuciya sai ta rinka haddace ababai na alheri. Kamar yadda rashin imani sai ya kida humantar da mutum ya zama dolo. Ko kuma ya zanto ma'ana ta biyu, ba za ka la'anifa, ba wai sun manta ba ne, sun san me ya faɗa amma izgili suke. Wai me ya faɗa? Ba ya ce ai sarka ba, wai me ya faɗa ne wai ɗazu? Dan an umarci abin da ba sa so, an ce a je jihadi ba sa so, an ce a fitar da zakka ba sa so, an ce a yi ihsani ba sa so, an duk wani abu da aka ce a yi ba sa so, sai su rinka cewa wai ma za ka la'anifa, wai ɗazu me ya faɗa? Dan izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallati ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya toshe zukatansu ya sanya rufi a kai, wattaba'u ahwa'ahum, kuma su ne waɗanda suke bin soyayyen zukata, ba sa yin aiki da wahayi sai abin da zuciya ke so.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Wallazina tadaw, waɗanda suka riki shari'a ta musulunci, zadahum hudan, sai Allah ya kara musu shari'a dori akan shari'ar su sada. Ma'ana duk wanda ya ji wata aya yanzu ya aiki da ita, sai Allah ya kara masa shari'a akan shari'ar ta jiya. Gobe in ya ji wata aya kuma ya ƙara aiki da ita ko wani hadisi, sai Allah ya ƙara masa shari'a akan shari'ar ta yau. Haka kuma jibi kuma sai a samu akan ta gobe kenan. An gane ko? Liyazdadu imanan ma imani, dan su ƙara imani akan imanin su na da. Ka'ida ayoyin Alqur'ani ƙarawa mutum imani suke, hadisan manzon Allah ƙarawa mutum imani suke. An gane ko? Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ayoyin sun su kara musu imani wa ala rabbihim yatawakkalun. Da haka Allah ce wallazina hatadu, lalle waɗanda suka riki shari'a, zadahum hudan, Allah zai kara musu shari'a akan tada, wa atahum taqwahum, kuma zai ba su takawar da ta dace a ba su, zai ba su tsantseni da ya dace a ba su, bin umarni, hannuwa daga hani irin wanda ya dace su samu, duk Allah zai musu gamdakatar su samu wannan. Wannan ke nuna imani yana karuwa yana raguwa, wanda shine mazhabin Ahlus sunnati wal jama'a. Sun yadda imani yana karuwa yana raguwa. Akan wannan sahabbai suke kakafin su, akan wannan tabi'ai suke kakafin su, dukkan salaf akan wannan suke. Imam Malik ibn Anas akan wannan yake, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, duk sun yadda imani yana karuwa yana raguwa. Tunda Allah ce zadahum hudan akan na dake, zadatuhum imanan wanda ke liyazdadu imana wanda ke na doriya akan na dake, wannan nuna na raguwa. Amma ash'ariya irin wanda muke karanta littafin su a gida, irin su amanu aminu, ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu, nadahum bismil iman fa amarahum bil iman. Ya kiraye su da sunan imani, a ce da mummunan ne, sai kuma ya ce su ƙara imani, a ce ana ƙara imani ke lalle imani na karuwa. Sannan a mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, sallah tana cikin imani, zakka tana cikin imani, azumi na cikin imani, biyayya ga iyaye na cikin imani. Idan mutum bai sallah ba ya rage wani abu na imaninsa, in bai zakka ba ya sake rage wani, in bai da'a ga mahaifa ba ya sake rage wani, mace ba ta biyayya ga miji ba ta sake rage wani. Tun ana ragewa ana ragewa sai a zo wata rana babu. Ayyukan da'a su suke kara imani ya haɓaka, barin sabo imani ya haɓaka.
Amma sakaci da ayyukan da'a shi ke sa imani ya ragu. Yau kai wancan saban, gobe kai wancan, jibi ki wancan, gata ki wancan, shi ke sa imani ya ragu. Yana raguwa, yana raguwa, wata rana kenan a zo a samu ko babu. An gane ko? Da haka sallah da kanta Allah ya sa mata suna imani. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Sallah sai ake magana sai aka sa mata suna imani. Inna Allah bin nasi ra'ufur rahim. Wallazina atadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Fa hal yanzuruna illa sa'ata? Shin kafirai akwai abin da suke zaman jira in ba kiyama ba? Ai duk zaman da suke ba zama ne na cewa in wannan duniyar ta kare za a buɗe wata sabuwar duniya ba. Ba zama ne na cewa in ka mutu kuma sai a sake yin da baya da baya da kai a mayar da kai jariri ka sake maimaita rayuwa a duniya. A'a, na in ka mutu ka mutu mutu sai ranar tashin kiyama, ranar da mala'ika zai busa, ranar da za ka fito. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Ta busa ɗaya za a yi sai ka ganka kai da sauran jama'a duk gaba ɗaya, fa idza hum qiyamun yanzuruna. Sai ga mutane da su suna kallon juna. Fa hal yanzuruna, babu abin da suke zaman jira illa sa'ata. Wannan hal din an san cewa harafi ne da ake amfani da shi lil istifham, amma a nan daidai yake da ma annafiya. Ma yanzuruna illa sa'ata, ba abin mani faqad jaa asratuha, dama kuwa alamomin ta sun riga sun zo. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce bu'istu ana wasa'atu ka hatayn, an turo ni yayin da ni da kiyama muke kamar haka. Ya nuna yatsunsa guda biyu, manuniya da kuma ɗan yatsan tsakiya, ya miƙar da su ya ce kamar haka. Ma'ana irin yadda in ka wuce wannan ɗan yatsan ba wani ɗan yatsa sai wannan, to kuma daga ni babu wani annabi da zai sake zuwa kuma sai kiyama za ta. Bu'istu ana wasa'atu ka hataini, haka manzo Allah ce. Kuma yayi mana bayanin alamomin tashin kiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama a ga malamai suna mutuwa kuma ba a samun wanda yake gadon su. Idan kana so ka gane kiyama ta matso ko bata matso ba, kalli gidan kowane malami a kowane gari, ba a Borno kadai ba, ba a Maiduguri kadai ba, ba a Kano kadai ba, kalli gidan kowane malami kaga idan yana da 'ya'ya 10, nawa ne ake sa ran za su maimaita tarihin ubansu? Idan yana da almajirai, nawa ne ake sa ran za su maimaita tarihin malamin su? To kiyama ta matso. Eh, in ma za a shirya a shirya. Sai mu mata budget. Eh, yanzu ba lokaci ne na mu tattauna za ta zo ko ba za ta zo ba, ai azufatul azufa. Zuwan kan ta riga ta zo. Ba lokaci ne na mu tattauna ya za a kauce wa mutuwa ba, an san ba za a kauce mata ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Magana ce ta yaya za a yi, yaya menene ya lalace za a gyara, wata igiya ta tsinke za a hada ta a kulla, yaya za a yi a gyara al'amura. Amma maganar mutuwa kan ai kowa riga sun zai mutu. Kullu ma huwa atun at, dukkan abin da zai zo zai zo, babu yadda ka riga ka iya. Tunda dai muka san akwai ta, babu shakkar aukuwarta, sai mu daina faɗin halinta. Yan uwa, mu yi tattalinta tun rai bai kai ga tawafa ba. Tattalin da kiyaye haddi, zuciya ta yi ijtihadi, ai da koyi a bar fasadi har a kai ga biyan maradi, ba sai an san ta lafiya ba. Tattali kawai za amma maganar tashin kiyama ita daga ta zo mai rage. Mutane ne suke ta budget, gwamnatin tarayya ta yi budget, karamar hukuma ta yi budget, wani dan ƙaramin mai kuɗi malawa a gari shi ma ya yi budget a gidansa. Amma cikin su ba wanda ya wa kiyama budget. Akwai aiki kenan. Ai ba mitin din da ke wahalar da gwamnatocin jihohi sai mitin akan budget. Sai a zauna tun ƙarfe 4 ne yamma sai ƙarfe 4 na asuba akan budget. Akan ruwan sha wanda ba za a sha din ba, akan titi wanda ba za a gina ba, akan asibitin da ba za a yi ba, akan makarantar da ba za a yi ba. An zauna fa ba gaske ba ne ba tun ƙarfe 4 na safe na yamma har ƙarfe 4 na asuba, amma an ki a tattauna ya za mu fita tsakaninmu da Allah lami lafiya. Haƙƙin waye akan mu ba mu biya ba. Ba wanda yake miti shi dan uwansa wai ya za su gyara hulɗar su, ya za su gyara kafin kiyama ta tsaya. Wanda Allah ya arzuta da zuciya ta gari shine wani lokaci ya dan buɗe talabijin, wani lokaci ya dan buɗe rediyo, wani lokaci ya dan je karatu, rabi yana saurare, rabi yana gingedi. Wannan amirul mu'minin kenan a yau. Irin yadda duniya take. Yan ba haka yanzu mu da muke nan gurin da waɗanda suke gammana house yanzu wajen sauraron karatun Sheikh Muhammad Abadi, da wanda suke waɗansu wurare, da waɗanda suke wani tafsirin daban, idan an haɗa da mu da wanda suke filin ƙwallo zuwa suka fi yawa.
Da mu da wanda suke kasuwa, da wanda suke gidan sinima, da mu da wanda suke kallon dambe, da mu da wanda suke ya aikin aiki ne. Azifatul azifa, ya mata matso. Yana daga cikin alamominta kaga ilimi na raguwa, ba malamai ana ƙarancin malamai, ba a samun magana. Kaga mutumin da ya fito yana magana akan addini, kai ka sani shi ya san ƙarya yake, kuma kai yake. Domin dukkan mutumin da yake faɗin gaskiya ya san gaskiya yake faɗa, sai dai yake yin adalci, kuma in ya san ƙarya yake kuma ya sani, ko bata ya sani, kuma kowa gyara ya sani. Akwai mutane da dama wanda in ana magana malamai bai kamata ma a sa su ko a talabijin ko rediyo su yi magana. Akwai kuma waɗanda suke malamai ne lalle, eh akwai alamar ilimi ta tare da su, dai ko a samu son zuciya. To amma akwai kuma waɗanda kwata-kwata ba su da alaka da malanta, ƙarfi da yaji kawai. A ana za ku arifu ne gani sai kun sani ƙarfi da yaji. To wannan duk alamomin tashin kiyama ne. Fa kad jaa asratuha, alamomin ta sun riga sun zo inji manzon Allah. Kuma yana daga cikin alamomin ta mata za su yawaita, maza za su yi kaɗan. Shi yasa ake buƙatar a rinka yin aure biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu. Sai ku haƙuri mata, yau dai tafsirin ba zai muku daɗi ba kenan ko? To dan Allah idan ba a yi biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu ba, yaya rarar matan za su? Tsakaninku da Allah yau tsakanin zawarawa da ke Maiduguri, zawarawa maza kenan da zawarawa mata, idan aka ce kowa a bashi da dai, kowa za a samu rara, za a samu ragowar mazan ne ko mata? Tsakanin samari marasa aure da kuma ƴan mata budurwai waɗanda suke baligai marasa aure, idan aka ce kowa a bashi da dai, waye zai ragowa bai samu ba? Matan za su ragowa ko maza? Mata za su ragowa. Kuma namiji shine ya fita arrubi ga abun mutuwa. Duk inda aka ce an yi hatsarin mota an mutu akan titi, sai ka samu maza ne, dan su suke yawan tafiye tafiye sama da mata. Duk inda aka ce an yi yaki an mutu, sai ka samu maza ne suka mutu. To idan aka ce kowa riƙe shi dai, ya za a yi? Wata za ta zo duniya har ta mutu ba ta da miji, sai ta yaya kenan? Kun ga sai ki hakura. Dole ku kara, dole ku kara ɗaya, biyu, biyu, uku, uku, waye. To ya za a yi? Yaya za a yi da su tsakaninku da Allah? Kuma abin da za ku yi adalci ku mata, ku yi adalci tsakaninku da Allah. Abin da nake da waɗansu mata kwanaki, nace da Allah kuna son a yi muku kishiya kuma ku faɗa mun tsakani da Allah, suka ce wallahi tallahi ba masu. Nace to a cikin kuna da 'ya'ya mata? Suka ce nace to da Allah in na tashi neman aure za ku bani? Suka ce a mata na biyu fa yanzu. Kun yadda ƴar ku ta zanto ita ce ta uku? Wata ta ce wallahi ni ko ta huɗu ce na yadda. Nace to kina son ƴar ki ta zama ta huɗu a wani gida, kuma ki kar a kawo miki ƴar wani a gidanki? Ba manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ba. Yaya ba za ki so wa ƴar farki musulma abin da yake so wa ƴarki ba, abin da yake so wa kanki ba? Dan kina son ƴarki ta zama ta uku ta huɗu a gidan wani, to dan me kuma ke ba za a kawo miki ta biyu da ta uku ta huɗu ba? Mata wallahi sai dai ku haƙuri, yau kan sai na faɗa gaskiya ce, sai na faɗa Allah sai ku yi haƙuri. Idan kuna tunanin ke ba za ki zauna da kowa ba, kin kai falalan Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba ki kai falalan Aisha ba, ba ki kai falalan mahaifinta ba. Amma ba yadda suke ta zauna da shi. Kuma abin mamaki, duk matan da Annabi ya aura gaba ɗayan su zawarawa ne, Aisha ta kaɗai budurwa. Da ya auri Khadija, banda ita bai kara kowa ba sai da Khadija ta rasu. Da Khadija ta rasu sai aka yaya, sai aka auro Aisha, amma tana yarinya ta shekara 7 bata kai ta tare ba. Yar shekara 6 ko 7 aka daura aure. Da aka kasance bata tare ba, sai kuma ya auri Sauda bint Zam'a. Dan da ita ba zawara ce. Sai ta riga Aisha tarewa. Aisha kuma daga nan gurin kuma aka je aka yi ta dora zawarawa akan ta, aka yi ta dora zawarawa har sai da aka dora 8 akan ta, ya ta iya. Ita ce budurwa kaɗai duk sun girme ta. Annabi ya bar duniya tana da shekaru 18. Amma ga su Ummu Salma masu wajen shekaru 50 ko sama da haka ko 60. Ga su Sauda masu shekaru da yawa, ga su wace ce masu kaza, ga su wace ce masu kaza, duk suka zanto su ne amaran da ita kuma ita ce uwar gidansu suna yarinya karama. Haka kuma ta hakura. Zainab binti Jahsh daga sama ma aka daura auren. Allah da kansa ya daura babu alwali. Falamma qada Zaidun min hawa taran zawwajnakaha likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaj. Sai da aka daura a nan dambuwar kuma sai ce ba za a yi kishiya ba. An daura wani abu ne kutu ko wani abin nan kuma sai ko wani dambuwar ko wani gudun kuma shikenan daga sama ga ta daura.
Wallahi sai dai ku yi haƙuri, ba da kuɗi. Fa hal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Fa anna lahum, ya kafirai za su yi idza ja'atuhum dhikrahum, idan abin da ake tunatar da su ya zo musu. Ma'ana abin da ake tunatar da su shine mutuwa. Idan suka zo ya za su yi, ya za su yi, idan mutuwa ta zo musu ya za su yi, ko kuma azabar lahira. An gane ko? Kamar yadda Allah ya yawma idhin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, daidai yake da wannan ranar da dan adam zai ce zai tunani, yo ina tunani zai masa amfani a wannan lokaci. Allah
واعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ce fa'alam, ka sani annahu la ilaha illa Allah, cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wastaghfir li dhanbika, kuma ka roki gafaran Ubangijinka, walil mu'min game da zanubanka, walil mu'minina, kuma ka rokan wa mummunai maza gafara, wal mu'minat, haka kuma mummunai mata. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Ubangiji ta'ala shine ya san mutaqallabakum, majuyarku, ma'ana inda kuke zuwa, wa maswaakum, kuma shine ya san matabbatar ku. Waɗansu malamai sun fassara mutaqallabakum shine tasarrufikum, lokacin da kuka fito daga gida akan hanyar kasuwa, Allah madaukakin sarki ya san da ina da ina da ina kuka taka kuka je, da kasuwa da office da makaranta, duk inda kuka je. Wa maswaakum, bayan kun koma gida kuma Allah ya san ina kuka zauna. Waɗansu suka fassara mutaqallabakum, Ubangiji ya san halin da kuke ciki na rayuwa da kaiwa da komowa, wa maswaakum, kuma ya san me za ku kasance a cikin kabari. Waɗansu suka fassara mutaqallabakum fid dunya wa maswaakum kuma fil akhirah. Duk sun fassara wannan da wannan, duk aya tana ɗaukar waɗannan ma'anonin tunda ba sa cin karo da juna. To Allah ya ce da manzon Allah ya roƙa wa kansa gafara dangane da zunubin da shi yayi. To wani irin zunubi manzon Allah ya idan ba kuma ta ba kwanaki muka ce galibi zunubin da ake danganawa annabi shine abin da ya na tarkul aula, ga abu mai kyau ga mafi kyau. A matsayin annabi idan ya bar mafi kyau ya aikata mai kyau yayi laifi. To irin wannan sai ya istighfari, ko kuma yayi istighfari ne don ya sunnanta wa mutane. Shi yasa yake cewa ku roki gafaran ubangijin ku ya ku mutane, ni kam a kowane yini ina istighfari so 70. A wata riwaya ya nuna yana yin istighfari so 100 sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa yaqulu allazina amanu.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Wa yaqulu allazina amanu laula nuzilat sura, waɗanda suka yi imani suna cewa dan me ba a saukar da wata sura ba. Abinda suke nufi dan me ba a saukar da sura ba wadda za ta umarce mu da jihadi. Amma fa idza unzilat suratun muhkamatun, idan an saukar da sura wadda take tabbatacciya muhkama allati la naskha fiha, wadda ba shafe hukuncin ta ba kenan. Idan an saukar da sura wadda take ba shafe hukuncin ta ba, wa zukira fi alqital, kuma aka ambaci yaki a cikin wannan sura din, ra'aita allazina fi qulubihim maradun, sai kaga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci, yanzuruna ilayka nazar al-maghshi alayhi min al-maut, suna kallon ka irin kallon wanda yake cikin magagin mutuwa, irin kallon wanda an zaro ransa ba kai ga zare shi gaba ɗaya bai riga ya bar. Haka munafukai suke duk lokacin da aka ce jihadi, yaki, a fito ayi jihadi da ɗaukar kalmar Allah, sai ka ji wadansu ana magana zaman lafiya a kasa, kuna magana wani jami'a ya jihadi jihadi. Haka suke. Ga aikan ladina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka, ba wanda yake tsoro.
Shi ko musulmi abin da baya so shine fitina. Menene fitina? Dukkan wani yaki da aka yi ba a asasin addini ba. Domin dukkan wata rigima da za a yi dan kabilanci, dukkan wata rigima da za a yi dan arewa da kudu, dukkan wata rigima da za a yi dan can da can, dan bakan fata da farin fata, da aikin banza ne. Wanda duk ya mutu a nan wurin ya mutu a banza. Amma in dai dan kare addinin ka ne, wannan ba ku da wani laifi. Mu musulmai nau'ikan mutuwa da dama da suke zame wa mutum riba. Yanzu mutum idan ya mutu a fagen yaki, ai babu shahadar ta wannan kisa. Zai tashi ranar tashin kiyama launin da ke jikinsa launin jini, amma yana ƙanshin turare. Kamar da manzo Allah bai na cikin hadisi. Ka gani? Haka idan mutum aka kashe shi yana kare dukiyarsa, ya yi shahada da lasan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ya ce barawo ne ya zo gidana da makami, ya ce zai ƙwace mun dukiyata ko kuma in ya kashe ni, ko in ba shi dukiya ko ya kashe. Yace ya zan yi? Manzon Allah ce sai kai ƙoƙari ka kira ma'aikatan tsaro. Yace in babu ma'aikatan tsaro a kusa fa, manzon Allah ce sai kai masa wa'azi. Sai ta Allah ka tsoron Allah ka daina. To in na yi masa wa'azi bai kidi, manzo Allah sai ka ɗauki makami ka kare dukiyar ka kare kanka. Yace wajen hakan fa idan ya kashe ni fa, ya ce kai shahada za ka shiga aljanna. In ni fa na kashe shi ina da laifi, ya ce ka kashe iska ya shiga wuta kuma. In mun san haka da za mu zama matsorata? Ba za mu zama matsorata ba. In ka kashe ɓarawo lokacin da yake ƙoƙarin kashe dukiyarka, ka kashe iska, ba za a yi kisasi ba, ba za a yi diya ba, ba za ka yi ba wani komai. In shi kuma ya kashe kai kuma kai shahada. Haka wanda aka kashe yana kare mutuncin matarsa. Irin yan ɗauka amarya ɗin nan area boys lalatattu sun zo za su yi wa matarka fyaɗe ko kanwar ko wani abin nan, ka tsaya da ƙarfi da yaji har suka kashe ka akan haka, manzo Allah sai kai shahada. Duk waɗannan nau'ika na shahada. Mutuwa ce shahada. Mummuni zai mutu ma in dai na cikakken imani da ikhlasi, ya mutu daren juma'a yayi shahada, ranar juma'a yayi shahada. Mace ta mutu wajen naƙuda mummuna ta yi shahada. Duk wannan manzo Allah ya bayyana wannan. Da haka kenan ashe ba jin tsoron mutuwa ake so kai ba, a'a a wani dalili zan mutu shine ba shine ake so ka san. Amma mutuwa kam ai wa man lam yamut bi sayfi ma bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid. Duk wanda bai mutu takobi ba zai mutu da abin da ba takobi ba. Dalilan ne suka sha bamban, amma mutuwar dai is mutuwa guda ɗaya. Dalilan mutuwar ne suka abin suka sha bamban. Shine wani in fada ke cewa sanadi ga waɗansu doki, wasu ko su mace a tafki, wasu ko sanadin su zaki, wasu ko sanadin su daki su zubo musu ba cikin shiri ba. Kowa dai ba ya mutu ba, da wanda zakin ya cinye, da wanda doki ya kare musu, da wanda daki ya rufto masa, da wanda ya kaza, da wanda ya kaza, duk dai ba su mutu sun mutu ba. Guda ɗaya ce ita mutuwa. Ashe ba wai tsoron ta za ka ji ba, a'a wani dalili ka mutu akai shine za ka yi bincike. An gane ko? Amma su munafikai tsoron ta kawai suke ji. Ra'aytal ladina fi qulubihim marad yanzuruna ilayka nazar al-maghfiya alaihim min al-maut. Sai Allah ce fa aula la azaba ta tabbata akan auladan bi ma'ana al-halak. Waɗansu malamai suka ce fa aula lahumul iqab, uquba ce ta fi dacewa da su, ana kaddar al-iqab. Waɗansu malaman suka ce fa aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf, abin da yafi dacewa da su inda sun sani shine yin da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, da kuma faɗi faɗi na gari, zance ne kirki, ba zance na munafunci ba. Fa iza azama al-amru falau sadaqa Allah lakana khairan lahum. Fa iza azama al-amru, idan al'amari ya riga ya zama gaske, ana da tsere jihadi sai gashi, ana da tsere sa ya zama gaske, ana da tsere yaki sai gashi ya zama gaske. Shine fa iza azama al-amru, idan al'amari ya zama gaske, falau sadaqa Allah, to da mutane za su gaskata Allah cikin da'awar imani da suka yi, su tsaya su yi abin da ya ikhlasi, lakana khairan lahum, to da ya kasance mafi alheri a gare su. An gane ko? Wato nan gurin duk ana zargin munafikai ne, su kullun tsoro ne da su, amma mummuni shi kullun jarumi ne, baya da tsoro, amma rashin tsoron sa baya sa ya zalunci, baya sa ya ta'addanci, baya sa ya ƙone ƙone, baya sa ya dukkan wani abu da bai dace ba. In zai yi abu zai tsaya ne sai abin da ya bayyana gare shi a sarari, sunan su jihadin musulunci. Jihadin musulunci ko ba waɗansu mutum biyar ba ne za su yi kabbara a bisu, sai dukkan al'umma kanta ya haɗu akan haka. Sai kuma an sami hijira, an sha bamban tsakanin wannan da wannan da wannan da wannan, da dai dokoki da dama waɗanda suke cikin adabul jihad sanannu a cikin ayoyi da kuma hadisan manzon Allah.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ce fa hal asaitum in tawallaytum, yanzu kuna tsammanin ku in tawallaytum in kuka juya baya, la'allakum, fa hal asaitum nan asaitum sai zanto ma'anarsa la'allakum, yanzu ku mai yiwa fa in tawallaytum in kuka juya baya dangane da abin da aka kiran ku zuwa gare shi kuka juya baya ba ku bi ba, mai yiwa ku ɗin nan an tumsidu fil ardi, ko kuma ku je ku yi fasadi a ban kasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku yanke zumunci. Ana magana da munafukai ne waɗanda sun yi imanin baka ba su yi imanin zuci ba. To wannan an ce ku yi kaza kun ki, an ce ku yi kaza kun ki, yanzu ba kwa tsammanin hakan zai mayar da ku jahiliya yadda kuke cikin rayuwa ta fasadi a ban kasa, fashi da makami da barna da sata da kisan kai da kuma yanke zumunci. Shine ma'anar fa hal asaitu, ma'anarsa la'allakum, mai yiwa ku ɗin nan fa in tawallaitum, in kuka juya baya ba ku yi imani ba, an tusidu fil ard, za ku koma ku yi fasadi ne a ban kasa, wa tuqatu arhamakum, kuma za ku koma kuna yanke zumunci tsakanin ko kuma ya zanto ma'anarsa fa hal asaitum, mai yiwa ku ɗin nan da kuke neman shugabanci, kuke neman mulki, in tawallaitum, inda za ku jibinci nauyin al'umma, sai zanto min wilaya shugabanci, in tawallaitum, inda za ku karɓi shugabanci a hannu, an tumsidu fil ardi, barna za ku yi a ban kasa, wa tuqatu arhamakum, kuma za ku yanke zumunci. An gane ku? Ma'ana dukkan wanda yake kururuta a bani, a bani, a bani mukami, a bani shugabanci, manzo Allah ya dama in yayi haka to sai kaga Allah bai taimake shi a kai. Amma dukkan wanda mutane suka ga cancanta sa aka ce kai wani ya kamata, wani ya kamata, wani ya kamata, to wannan irin sa ne ko da ya samu shugabanci sai ga Allah ya taimake shi. To irin wannan siyasar ake buƙata yau musulmai su dawo da ita. Ma'ana siyasar dattijai masana ya kamata cikin tsofaffin yan boko da malaman addini masu tsoron Allah, tsofaffin yan boko da suke kusa da Allah, suke kusa da manzon Allah, abin nufi masu imani da so al'umma su alkhairi, su ne ya kamata su tsaya su ce wani zai wakilce mu a majalisa ta jiha, wani zai wakilce mu a senate, wani zai wakilce mu a House of Representatives na tarayya, wani zai zama gwamna, wani zai zama deputy gwamna. Haka ya kamata a yi, mu musulmi da haka ya kamata mu. Idan muka yi haka shine sai a zaɓi mutane na gaskiya. Amma in ba haka aka yi ba, wanda bai dace ba kullum sai wakilce mu. Sai ka samu mutum 100 na wakiltar mu, in mun ci sa'a mu samu guda 5 waɗanda sun dace, amma sauran duk su dace. Mutum 30 na wakiltar mu, in mun ci sa'a mu samu 3 ko 4 ko 5 kwarara, sauran duk su dace ba. Saboda mai hanyoyin da muke bi ba hanyoyin da suka dace ba. Mutanen kirki sun bar siyasa, dattijai sun bar siyasa, an ce a bar siyasa a hannun sabon jini. Idan ka je ranar zaɓe gaba ɗaya za ka samu masu zaɓe ɗin nan 80 zuwa 90 cikin 100 da yan under 20 ne su ne suke ba. Dan ƙasar shekaru 20 duk kai ba hula. Ku yi haƙuri, ba wai na ce kun yi laifi ba ne. Haka da an hasko duk kyamara za a ga ba su ne suke yin zaɓe ba, galibi su ne suke yi. Galibi su ne masu yin zaɓe. Da wuya ga da tije sun zo sun tsaya zaɓe ko sun tsaya a zaɓe. To kuma in dai ba masana ya kamata a saka cikin harkokin siyasa ba, an gama yawo. Fa hal asaytum, lalle mai yiwa ku in tawallaytum in ko karɓi shugabanci din ba, an tumsidu fil ardi, za ku zo ku yi fasadi ne ban kasa, wa tuqatu arhamakum, ku yanke zumuncin ku. Ulaika alladhina la'anahum Allah, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su, irin wanda suka juya wa Qur'ani baya, suka juya ma hadisi baya, suka rinka fasadi a ban kasa, suka yanke zumunci, ba ruwansu da yayyansu, kannansu, danginsu. Da yawan mutum nan za su samu muna sakaci wajen sadar da zumunci. Shi ko zumunci abu ne mai muhimmanci. Wani bawan Allah ya tashi daga wani gari zai je wani gari, yana cikin tafiya sai Allah ya turo masa mala'ika a siffar dan adam. Ina zaka? Yace gari kaza zan. Me zaka je harkar kasuwanci? Yace a'a. Neman kuɗi? A'a. Me zaka je? Yace akwai wani dan uwana ne a gari kaza, kawai zan je dan ziyartar sa dan Allah. Sai ce to ni mala'ika ne, Allah ya turo ni in ce da kai an gafarta maka. Cikin mutanen da suka ce an karɓa. To amma sai ka samu ga mutum ga shi ga kaninsa, kaninsa na cikin halin kakani kai, kai kuma babban mala'un mai kuɗi. Ko kanin mahaifiyarka, ko kanin mahaifinka, ko wa yanka, ko kanwarka tana gidan aure tana cikin musiba, dan keken dinki da zaka kai mata ta yi jari, dan injin taliya da zaka aika mata ta yi jari, wani abu da zaka ba ta rinka juyawa, shi kan kullun ka ba dan adam kuɗi baya cikin hikima, dan ranar da ka mutuwa zai ba shi. Amma ba shi sana'a, ba shi aikin yi, ba shi jari.
Idan aka ba shi jari wata rana shi ma sai ba wani. Idan aka ba shi wata na'ura ta sana'a, yar uwarka tana gidan aure, ka sai mata kuje ɗinki ka aika mata, me ka fada ciki? Ta yi ɗinki, kuma ko ka aika mata da injin taliya da buhun fulawa guda biyu ko uku, tana taliya tana sayarwa, me ka manta a ciki? Ko ka aika mata da wani jari kan wata sana'a ciki, duk wannan sai ka taimaka ƴan uwanka, ka samu lada a wurin Allah, wanda ya zama sanadiyar shiganka aljanna, kuma ƴan uwanka ba su gayyara ba. Amma in ba haka ba, kai ba ruwanka da kai ƴaƴanka, wannan ba rayuwar ta addini ba. Ulaika allazina la'anahum Allah, kaji fa masu yanke zumuncin nan da masu fasadi a ban kasa, irin su ne Allah ya la'anta, fa asammahum, ya kurintar da su suka zanto kurame, tun ana faɗin gaskiya ba sa iya ji. Wa a'ma absarahum, kuma ya makantar da basira su gaba ɗaya suka zanto ba su da basira, damsul basira suke dallafi.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Afala yatadabbaruna alqur'ana, yanzu ba za su rinka lura da ayoyin alqur'ani ba, su lura su ga me Allah yake so su yi, me yake so su nisanta su nisanta, su ga umarni da aka yi, su ga hani, su ga alkawali na gidan aljanna, su ga kuma wato razani da gidan wuta da aka yi, shine a tadabbur. Su ga kisoshin mutanen da suka wuce da dan su kosar da zukatansu da imani. Afala yatadabbaruna alquran, sun ba za su yi tadabburi ba cikin harkar alqur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, ko akan zukatan an sanya murafai ne, an dode zukata ba sa fahimta. Sai
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
Innal ladzina irtaddu ala adbarihim, lalle waɗanda suka yi ridda suka juya akan digadigansu ko suka juya akan duburarsu, ma'ana suka juya wa addini baya bayan da sun shiga musulunci, suka sake komawa kafirci, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana gare su cewa musulunci ita ce hanyar bi. To irin waɗannan mutane ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan ne ya ƙawata musu aiki. At-taswir shine at-tazyin, ya ƙawata musu. Wa amlala, kuma shaytan ne ya cika su da gorace gorace, shine amlala, ma'ana ya riga ya kai musu alƙawalin holewa ne a duniya, shine amlala. Zalika bi annahum karihu ma nazzala Allah, hakan da aka ambata a baya dan saboda sun irin abin da Allah ya saukar, kin abin da Allah ya saukar na alqur'ani, kin abin da Allah ya saukar na hadisi, kin abin da Allah ya saukar na dokokinsa cewa su za su shugabanci kasa. Domin ko daidai da aswaki kaga mustahabi ne ba wajibi ba ne ba. Idan ba ka aswaki ba a cewa kai laifi tunda ba wajibi ba ne ba. Amma ka ce na tsana aswaki, a ce maka annabi ne fa ya ce ai aswaki, ka ce duk da haka na tsane, ma'ana ka kayar da kabar musulunci. Daidai da aswaki. To dan Allah ina ga yau waɗanda suke tsanar shari'a, ba abin da ba sa so su ji an ce shari'a. Sun tsani wannan kalmar, kalmar ma kanta ba sa son ta. Kuma wai musulmi ne. Kuma suna umara, ba kunya su je ɗakin Allah ko su ce me? Ba kunya su je aikin hajji ko umara. Ba kunya su yi sallah. Idan sun zo su karanta ba za su ce ihdinas siratal mustaqim. Zalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazzala Allah. Abinda aka ce zai auka kan munafikai fa na azaba, zalika hakan zai faru ne bi annahum, saboda su munafikai qalu lil ladzina karihu, sun faɗa ma wanda suka ki ma nazzala Allah abin da Allah ya saukar, suka ce da su sanuti'ukum fi ba'd al-amr, za mu yi muku biyayya cikin wani sashi na abin da kuke kai na kasa. Su ba su suka ki abin ba, amma suna tare da wanda ya ki, ga irin azabar da za a yi musu. La'anahum Allah fa asammahum wa ama absar ala qulubin aqfaluha, da kuma abin da za a faɗa mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Duk wannan saboda suna tare da wanda yake Allah, suna tare da wanda yake manzon Allah. Wallahu ya'lamu israra, Ubangiji ta'ala ya san sirrin su. A wata kira'ar wallahu ya'lamu asrarahum, Allah ya san asiran su. Idan an ce asrar jam'i ne na sirr, asirru sirri guda ɗaya, asrar asiransa, amma an ce israr ya zanto masdari kenan. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran, kaga masdarin kalma ne kenan. Amma sirru kuma mufradi ne, asrar kuma jam'i, israr kuma masdari.
Wallahu ya'lamu israrahum, Allah ya san sirranta wanda suke a zukata, ya san ɓoye al'amuran da suke cikin zukata. Sai ce fa kaifa.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Fa kaifa, yaya halin su zai kasance idza tawaffatuhumul mala'ikatu, idan mala'iku sun zo ɗaukar ransu, wani irin halin za su samu kansu a ciki? Yadribuna wujuhahum, mala'iku za su rinka dukan fuskokinsu, wa adbarahum, za su rinka dukan duburarsu, ana dukan su ta gaba, ana dukan su ta baya, wato mutuwa ta wulakanci kenan. Allah tsare. Zalika, abincin da aka ambata na sakamako da zai hau kansu, bi annahum muttaba'u ma asqata Allah, saboda sun rinka bin abin da ya fusata da Allah. Duk abin da Allah zai fushi shi suke so, abin da kuma Allah zai yarda da shi kuma shine su kuma ba su so. Da haka yana daga cikin babban kuskure a samu kai musulmi ba ka son dokar Allah ta tabbata a banka. Zalika bi annahum muttaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwanahu, kuma sun ki yardar Ubangiji, fa ahbata amalahum, da haka sai Allah ya rusa al'amarin. Allah sai ya rusa aikin su. Duk wani aiki da suka taɓa yi da Allah madaukakin sarki zai riga ya rusa. Saboda haka a matsayinka na musulmi abun bakin ciki ne, abun kunya ne a samu wai kana cikin wanda suke gaba da dokar Allah abin. Duk matsalan da kuke gani, waɗansu daga cikin masu mulkin mu suna jan kafa ba a batun shari'a ɗin nan, ko kuma suna ta kwane-kwane a yi nan a biyo ta nan a bultse kan gurin. Wallahi duk matsalar ba ta masu mulkin ba ce. Eh, suna da laifi, amma kila 1 bisa 3 suke, 2 bisa 3 laifin nan wallahi malamai da suke. Allah, akwai malaman da ake amfani da su ba su a shari'a. Wai waɗansu har suna tsafi kan a shari'a, waɗansu suna addu'a, ya Allah kar ka sa a yi shari'a. Ki ba ba abun mamaki ba. Wallahi akwai abun mamaki. Kullum in ka kasa ta lalace, kullum kai kasa ta lalace, musamman dai mu a nan a Najeriya mun sha bamban da sauran ƙasashe. Idan ka je Syria, ka je Morocco, ka je Tunisia ko Algeria, za ka samu da minista da ɗan kasuwa da ɗan boko ba ruwan kowa da malami. Siyarsa yake kawai yadda ya ga dama gaba gadi, saboda ya ɗauki tafarki na secularism. In dai ana son ƙasa ta ci gaba sai an manta da addini. Amma a nan ƙasar ba wanda ba ya da malami, da ɗan boko, da sarki, da ɗan siyasa, da gwamnati, ɗan kasuwa, kowa yana da malami. Kowa yana da malami. Amma matsalar ita ce wani irin malami ne naka suke matsalar sa, wanda zai faɗa ma gaskiya, ya faɗa ma abin da Allah ke so ka yi ko da kai baka so, ya faɗa ma abin da Allah baya so ko da ya san kai kana son shi. To wannan fa cikin duk malami 100 da wuya ka samu ɗaya. Duk malami ɗari da wuya ka samu wanda ke da ƙarfin halin da zai faɗa mai mulki gaskiya. Inda a ce malamai suna wannan aikin nasu daidai, ai connection din da manyan malamai suke da shi da shugabanni tun na da na soja na yanzu na siyasa ya fi irin wanda mu muke da shi. Da a ce suna faɗa musu gaskiya, da yanzu ba za ga wannan barnan ba, da ba bukatan sai mun yi karaɗi a nan gurin. Amma tun da sun ki faɗa, dan Allah bai zai hana mu kara a nan mu kuwa. Dole a faɗa, ko in ba faɗa ba sai ka lalace gaba ɗaya. Sai ko mu lalace a nan ko mu je mu lalace a can gurin. Ba kuma wanda ya so haka. Saboda haka ya jama'a ne ya kamata mu saka ɗauki to abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.